Hepatitis. Hepatitis annoba ce a cikin jini wadda viruses ne, wato ɗaya daga cikin miyagun ƙwayoyin cututtuka ne da suke lalata jini, wanda idan jikin ɗan adam ya zama akwai wannan ƙwayar cutar, za ka ga yana samun, in ya yi yawa ya girma, za ka ga yana samun ciwuwuka kamar rashin daɗin baki, shine taste, mutum ya zama ba shi da taste a bakinsa. Ana iya samun zafin jiki, ana iya samun zazzaɓi, ana iya samun kasala, ana iya samun ciwon gaɓoɓi, ana iya samun ɗaurewar jiki, ana iya samun yawan bacci ko kuma a samu ƙarancin bacci, ana iya samun ɗaurewa da tsuko da ciwon kafaɗa, gaɓoɓi, wuya, ciwon kai, wani lokacin har ka dinga jin yaji-yaji a cikin idonka. Ana iya samun kumburi mabayyani ko tsika da ciwo da ɗaurewa ta ɓangaren under ribs cage, wato ƙasan haƙarƙari daga ɓarayin dama inda hanta take. Ana iya samun ciwo a gurin, idan ya kai gargara sai a samu kumburi. Wannan na iya bayyanuwa yayin da aka ce maiƙo ya yi yawa a cikin hanta, an samu fatty liver. Ta haka za a ce da mutum ya samu haɗari na hepatitis A ko B. Babu shakka idan mutum aka tabbatar ina da wannan, to kada ya ɗaga hankalinsa, lakin duk abin da ike da ƙarfin maiƙo a cikinsa ko shan farin mai, to ya yi baya-baya. Sannan ɓangaren gishiri ma ya yi baya-baya da shi. Shi hepatitis ba a cewa mutum ba zai sha magani ba don ya samu farkon kamuwa. Abin da ake buƙata, babu shakka mutum ya yi hattara, ya fara shan abin da zai wanke jininsa. Idan ka san kana da ƙarfin wato shan maiƙo, to daga lokacin da aka ce kana ɗauke da shi, to ɗan uwa, ka haƙura da shan farin mai. In ba haka ba, zai iya zama dalilin wato sanadiyar ƙarshen rayuwarka, ko ka zama ka samu cutar da cikinka zai kumbura, a ce ai kumburin hanta ne. Ita hanta kwatankwacin jini ne, gudan jini ne a cikin jikin ɗan adam. Ana jin tsoron bayyanar ƙuraje ko wasu miki a jikinta saboda haɗarinta. Ita da ta samu miki sai ta kama fushi, tana ƙoƙarin narkewa. Allah ya kiyaye.